Ya dace. Akaramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, manyan bakinmu, sarakunan ƙasa, iyayenmu, manyan malamai da suke wannan wuri, hakanan shugabannin wannan tafiya ta Women in Da'awa da waɗanda suka jagoranci shirya wannan taro, sannan kuma da sauran mahalatta, ‘yan uwana ɗalibai da muke wannan wuri, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka, wanda da ikonsa ne da ƙudurarsa da tausayinsa ya sake ba mu damar haɗuwa a irin waɗannan tarurruka masu amfani, masu albarka, a wannan rana ta Asabar. Yau muna 2 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444 da 45, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2023. Mun gode Allah da ya ba mu wannan dama har muka samu wannan haɗuwa domin tattaunawa akan abin da ya shafi shugabanci da muhimmancinsa, da abin da ya tattali amana da take ƙarƙashin shugabanci, da nauyi da ake ɗora wa shugabanni, da haɗarin da yake cikin shugabanci. Kamar yadda muka sani, rayuwa ba za ta yiwu ba sai da shugaba. Babu wani abu da za a haɗa mutane akan gabatar da shi face na buƙatar shugabanci. Shugabanci wani abu ne da ya zan larura a rayuwar kowaɗanne irin halitta, ba ma mutane ba da Allah subhanahu wata'ala ya ba su hankali. Babu ta yadda za a yi rayuwa ta tafi babu shugabanci, ko ma wani irin shugabanci ne, sawa'un shugabanci ne mai kyau ko mara kyau, dole sai da shi. To musulunci ya zo da batutuwa manya-manya dangane da shugabanci, saboda shugabanci wani nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala yake ɗorawa akan wasu domin gudanar da tafiyar waɗanda suke shugabanta. Akwai abubuwa da dama masu mahimmancin gaske wanda ake buƙatar dole shugaba ya kiyaye su, ya la'akari da su yayin da nauyin shugabanci ya hau kansa. Waɗannan abubuwa su za su taimaka masa wajen shugabancin nan nasa ya zanto ya yi kyau, kuma ya sauke nauyin da yake kansa, ya bayar da amanar da take kansa, ya kuɓutar da kansa gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan waɗannan abubuwa, kula da su da kiyaye su, su za su sa a samu shugabanni ko a tarbiyyanci shugabanni masu tasowa. Waɗannan abubuwa mahimmancinsu ya sanya Alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa sun yi bayaninsu da dama. Abu na farko da shugabanni ya kamata su riƙa ji shine su riƙa jin cewa shugabanci nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a wuyansu. Shugabanci ba karramawa ba ce, ba wani abu ba ne da za a ba wa mutum don ya yi murna, ya yi tsalle, a yi masa, a taya shi murna, kamar yadda yanzu muke gani yayin da aka ce ga nauyi an ɗora ma wani, to sai kaga ana ta tururuwa ana yi masa congratulation, ya samu matsayi, ya samu mulki. To yadda shi musulunci yake kallon shugabanci, yana kallon sa ne a matsayin nauyi. Nauyi ne aka ɗora a wuyan mutum, kuma nauyi mai haɗarin gaske.
Idan da mutum ya san irin nauyin da yake kansa yayin da aka ɗora masa shugabanci, to abin da zai nemi mutane su taya shi shine su taya shi jaji, su jajanta masa da wannan haɗari da ya tunkara kuma ya ɗauka a kafaɗarsa. Ba su taya shi murna ba, su yi masa addu'a Allah ya sa wannan nauyi da ya ɗauka ya sauke shi lafiya kuma ya fita lafiya a gaban Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain, hadisin Abdullahi dan Umar, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanku masu kiwo ne kuma dukkanku sai an tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shugaba, ya fara da shugaba na gaba ɗaya, cewa duk shugaba mai kiwo ne kuma sai an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Hakanan mutum a gidansa, a cikin iyalansa, mai kiwo ne kuma sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo na iyalansa. Hakanan mace, matar aure a gidan mijinta, ita ma mai kiwo ce kuma sai an tambaye ta wannan abin da aka ba ta kiwo. Hakanan wanda yake hadimi, mai aiki a ƙarƙashin ubangidansa, shi ma mai kiwo ne, sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo na dukiyar ubangidansa. Imamu Ibn Hibban ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah hafiza am dayya'a hatta yus'ala ar-rajul an ahli baitihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye dukkan wani da aka bashi abin kiwo kuma sai an tambaye shi game da wannan, ya kula da abin da aka bashi kula da shi ko bai kula da shi ba. Hatta mutum da yake magidanci sai an tambaye shi game da wannan iyalin da suke ƙarƙashinsa, ya kula da su ko ya tozarta su. Al-Bazzar da Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir sun fitar da hadisi daga Auf ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: in shi'tum anba'tukum 'anil imara wa ma hiya. Qultu fa qumtu fanadaytu bi a'la sawti thalath marrat. Wa ma hiya ya rasul Allah? Qala: awwaluha malama wa thaniha nadama wa thalithuha adhabun yawm al-qiyamah illa man adal. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana cikin sahabbansa yake cewa: in kuna so zan ba ku labarin menene shugabanci kuma yaya yake. Auf dan Malik ya ce sai na miƙe tsaye na ɗaga murya sau uku ina cewa: ya Rasulullahi, mecece menene shugabanci, yaya yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanci farkonsa zargi ne, na biyunsa nadama, na ukunsa kuma azaba ranar gobe kiyama sai ga wanda ya adalci. Abin da yake nufi da nadama da zargi, shugaba duk sanda aka ɗora masa alhakin gudanar da al'amuran wasu mutane a ƙarƙashinsa, to da zarar wani abu zai faru mara kyau, to farkon wanda za a fara zargi akan wannan al'amari shine shugaba. Duk wani abu da ya faru, to farkon wanda za a fara magana a kansa cewa ya kasa, ya yi sakaci, ya bari abu kaza yana faruwa, a yi ta magana, a yi ta cece kuce a kansa da ya maɗi a kansa, shine shugaba. To wannan shine abin da Annabi yake nufi, farkonsa zargi ne. Da zarar abu ya faru, to za a shiga zarginsa, ko da yana da alhaki ko ba ya da alhaki akan abin, ko da ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba, ba zai iya guje ma wannan zargi ba. Shine abin da Hausawa ke cewa shugaba juji ne, duk wani wata ƙazanta idan aka ebo kansa za a caɓa ta. To wannan farkon shugabanci. Sannan nadama, nadama za ta biyo baya yayin da shugaba ya ga al'amuransa sun zo sun rikirkici, Ya kasa gane gaba da baya, abubuwa sun caɓe masa, al'amura sun kasa warwarwa, to sai shiga nadama, me yasa ma ya karɓi shugabanci? Ko kuma ranar gobe kiyama lokacin da za a tsayar da shi ana masa tambaya ta kwakwaf, ana masa tambaya ta sai an ji komai da komai da ya shafi shugabancinsa, a lokacin zai riƙa nadamar ina ma bai karɓi wannan shugabanci ba. Sannan kuma azaba idan ya zanto bai yi adalci ba, idan ya zanto ya gudanar da shugabancinsa ba bisa adalci ba, to azaba ta biyo baya. Shi yasa Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na zo na samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, na ce ya Rasulullahi, ala tastamiluni, ya ma'aikin Allah, ba za ka ɗora ni akan wani aiki ba, wato ba za ka bani wani aiki da zan shugabanta ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa akan kafaɗar Abu Dharr, yake cewa da shi: ya Aba Dharr, innaka da'if, wa innaha amana, wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Annabi ya ɗora hannunsa akan kafaɗar Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa Abu Dharr, na ganka kana da rauni, shi kuma shugabanci amana ce, sannan kuma tozarta ce da nadama ranar gobe kiyama sai ga wanda ya riƙe shugabancin nan da haƙƙinsa, ya sauke nauyin da yake kansa. To duk waɗannan dalilai da suke nuna cewa wajibi ne ga shugaba farkon al'amari idan aka naɗa shi akan shugabanci babba ko ƙarami, ya riƙa jin cewa an ɗora masa wani nauyi mai girman gaske, ya riƙa hararo wannan a tare da shi, ya riƙa jin cewa wani abu ne da za a tambaye shi a kai, ba a yi ta murna ana fati ana raye-raye ba. Sannan abu na biyu, ya riƙa jin nauyin amanar da ta hau kansa. Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga muminai cewa su mayar da duk amanar da take kansu. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce lalle Allah yana umarta ku ku mayar da amanoni zuwa ga masu su. Duk wata amana ta wani haƙƙin wani da aka ɗora a wuyanka, yi ƙoƙari kaga ka bashi haƙƙinsa. Umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan yana cewa lokacin da Allah yake yaban muminai 'yan aljanna, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke kiyaye amanoninsu, suke kiyaye alkawuransu. Saboda haka shugaba dole ya kula da wannan amana, ya sani kiyaye amana sifa ce ta 'yan aljanna. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah da manzansa, ku ci amanonin da suke wuyanku alhalin kuna sani. Cin amanar al'umma da haƙoƙin da suke wuyan mutum idan bai sauke su yadda ya dace ba, cin amanar Allah ne da manzansa. Saboda haka shugaba dole ne ya zanto mai amana ne, kada ya zanto ya sifantu da sifa ta rashin gaskiya, ta rashin amana, ta ha'inci. Wannan sifa ce ta munafici, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ce. Ta ɗaya, idan zai yi zance, zai yi magana, sai ya yi ƙarya. Idan ya alkawari ya saba, idan an bashi amana ya ci amana. Cin amana ba ƙaramin laifi ba ne, laifi ne babba mai girman gaske, mai haɗarin gaske, musamman a ranar gobe kiyama, yadda Allah subhanahu wata'ala zai bujuro da masu ciya amana a yi tereransu, a yi yamaɗiɗinsu, a tona musu asiri a lokacin da mutane suke buƙatar rufin asiri cikin al'amuransu da suka gabatar a rayuwa. Maci amana ba zai samu rufin asirin Allah a farfajiyar ranar gobe kiyama ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahihaini, Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin yawm al-qiyamah yurfa'u li kulli ghadirin liwa, faqila hadhihi ghadratu fulan ibn fulan. Idan Allah ya tara mutanen ko halittun farko da na ƙarshe ranar gobe kiyama, annabi ya ce za a kafa tuta A jikin kowane maci amana ana cewa wannan shine cin amanar wani ɗan wane, a kira shi da sunansa yadda kowa zai shaida cewa maci amana ne kuma ya ci amana. Duk wani laifi da bawa zai je da shi yana iya samun rangwame daga Allah subhanahu wata'ala, amma banda cin amana. Wanda duk za a ɗora masa alhakin mutane ko ya karɓi wani abu na amana tsakanin shi da Allah, sannan ya ci amanan nan, to ran da ake yi wa kowa gafara ya samu ya tsira ranar gobe kiyama, maci amana ba zai samu wannan ba. Hadisi ya tabbata cikin As-Sunanul Kabir na Baihaqi, hadisin Zazan Abu Umar Al-Kufi, wanda ya ji daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa al-qatlu fi sabilillah yukaffiru adh-dhunuba kullaha illa al-amana. Wanda za a kashe shi a tafarkin Allah, wannan kisan da za a yi masa a tafarkin Allah yana iya kankare masa dukkanin zunubansa, amma banda zunubin amana, banda cin amana. Duk da wannan matsayi da zai samu gaban Allah subhanahu wata'ala na wato mutuwa a cikin tafarkin Allah, ba zai samu kuɓuta ba in har ya ci amana. Ya ci gaba da cewa za a zo da bawa ranar gobe kiyama, ko da kuwa an kashe shi a tafarkin Allah, sai a ce da shi addi amanatak, kawo amanar da aka baka, kawo amanar da aka danka maka. Fa yaqulu ay rabb, kaifa wa qad dhahabat ad-dunya, ta ina zan iya dawo da wannan amana, gashi duniya ta ƙare, yanzu alkiyama ake ciki, babu komawa baya. Sai a ce da shi to ku tafi da shi zuwa wutar Hawiya, ku tafi da shi zuwa wutar Hawiya. Sai a tafi Hawiya, sai a nuna masa amana butun butuminta, ya ganta ya gane ta ita ce. Saboda haka sai ya bi ta akan zai kama ta ya dawo da ita, tunda an ce ya dawo da amanar da take hannunsa. Sai wannan amana ta gangara cikin wutar jahannama, wutar Hawiya, sai ya bi ta, sai ya ɗauko ta niki-niki a kafaɗarsa, ya zo kamar zai fita, yana zaton ma zai fito, sai wannan amanar ta zame daga kafaɗarsa ta kuma komawa cikin wutar jahannama, ya bi ta. Haka zai yi ta yi ila abadil abidina, har abadan abada, azabar da zai ta sha kenan. Annabi ya yi ta lissafa abubuwa da dama, ya ce duk suna ƙarƙashin amana. Annabi ya ce sallah da muke yi amana ce, alwala amana ce, hakanan ma'auni da sikeli da muke awo da shi amana ce. Ya lissafa abubuwa da dama, ko mun yadda kake ga abu ko mun kankantarsa, in dai haƙƙi ne a wuyanka to amana ce. Zaza da ya ji wannan hadisi ya je wajen Albara ibn Azib, yake ce masa na ji ga abinda Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mun, haka yake? Sai Albara ibn Azib ya ce yadda ka ji ɗin nan haka magana take, domin Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kore imani, wato cikar imani daga dukkan mutumin da ba zai riƙe amana ba. Ya kore cikar imani daga dukkan mutumin da ba zai riƙe alkawari ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad al-Bazzar da Mu'jam al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da Musnad na Abu Ya'la da kuma Sahih na Ibn Hibban, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inji Anas dan Malik, yace duk sanda annabi yayi mana wani jawabi, a cikin jawabinsa sai ya ce mana la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahda lah. Babu imani ga mutumin da ba zai riƙe amana ba, babu addini ga mutumin da ba shi da alkawari. Imam Muslim ya fitar da hadisi da Abu Dawud a cikin Sunan daga Adi ibn Amira al-Kindi, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man ista'malnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana ghululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda muka bashi aiki, muka bashi dukiyar al'umma a hannunsa, sai ya ɓoye gwargwadon allura, Ya ɗauki wani abu gwargwadon allura ya ɓoye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to wannan cin amana ne, kuma zai zo da wannan cin amanar ranar gobe kiyama. Allah yana cewa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Allah yake faɗa a cikin suratu Ali Imran, duk mutumin da ya ci amana ta dukiyar al'umma zai zo da wannan abin da ya ci amanarsa ɗauke da shi ranar gobe kiyama. Lokacin da Annabi yake faɗar wannan magana, akwai wani baƙar fata daga cikin al'ansar, an bashi wani, Annabi ya bashi wani aiki, nan take sai ya miƙe tsaye ce, ya Rasulallah, aqbil anni amalak, karɓi aikin ka da ka bani ya Rasulallah, ba zan iya ba. Ya ji tsoro saboda Annabi ya ce ko da allura ya ɓoye sai ya zo da wannan a matsayin cin amana ranar gobe kiyama. Ya ce, ya Rasulallah, karɓi aikin ka da ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani abu ne ya faru? Ya ce, na ji ka ce kaza da kaza. Ya maimaita abin da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce, eh, na faɗa kuma zan nanata yanzu. Wanda duk muka bashi aiki to ya zo da aikin nan, ƙarami ne ko babba yadda yake, kai ya ci amanarsa. Ya ce wanda aka bashi abin da aka bashi na alhakinsa, na haƙƙinsa a cikin wannan aiki ya karɓa, abin da ba nashi ba to kada ya kuskure ya karɓa. Don haka dukkan wani wanda za a ɗora shi kan wani matsayi na shugabanci, a faɗa masa haƙoƙinsa na zamantowarsa akan wannan kujera, to wannan haƙoƙin shine haƙƙinsa, shine halaliyarsa, ya karɓi wannan. Amma dukkan wani abin da zai ɗauka koma bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin cin amana ne, kuma sai ya zo da shi ranar gobe kiyama. Annabi yake faɗa kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Khuzaima da Mustadrak na Hakim, hadisin Abdullahi ibn Buraida da ya ji daga babansa Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika fa huwa ghulul. Duk mutumin da muka bashi aiki, muka bashi albashinsa, to duk wani abin da zai ɗauka daga cikin taskar wannan aikin da muka bashi to cin amana ne. Abu na biyu, abu na uku da ya kamata wanda shugabanci ya hau wuyansa ya riƙa la'akari da shi, ya riƙa sa shi a ransa kullum, shine neman taimakon Allah da komawa da fakewa wajen Allah subhanahu wata'ala kan wannan nauyi da ya hau kansa mai haɗari. Allah ya sa ya sauke shi lafiya, Allah ya sa ya fita lafiya. Ya riƙa neman taimakon Allah akan wannan. Allah yana cewa wasta'inu bis sabri was salah. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Allah yana tare da masu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda al'amura suka yi masa yawa ko suka dame shi, to yakan gaggawa zuwa ga sallah domin neman taimakon Allah, domin neman shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga Abi Buraida ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abi Burda, afwan, Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, yake cewa wata rana muna zaune tare da mahaifina Abu Musa al-Ash'ari, sai ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zo, sai ya tsaya akan Abu Musa al-Ash'ari, ya ɗora masa nauyin wani al'amari na mutane, ma'ana ya bashi wani aiki da zai jibinci al'amari na jama'a. Sai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mun, qul, ka ce, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka datar da ni. Wannan addu'a ce da ya kamata dukkan wani shugaba ya yawaita ambatanta lokacin da aka ɗora masa wani nauyi, ya nemi shiryar Allah a cikin al'amarin da aka ɗora masa, ya nemi kuma datarwar Allah cikin dukkan wani hukunci da zai yi ko kuma cikin dukkan wani abu da zai sa hannunsa a kai. Abu na huɗu da ya kamata shugaba ya riƙa tunaninsa ko da yaushe, kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya aiwatar da shi yayin shugabancinsa, shine samun mashawarta na gari tare da shi, ya samu masu shawara na gari tare da shi. Kowane irin shugaba dole ne sai ya samu waɗanda za su kewaye shi, waɗanda ake kira kabal. To kabal ɗin nan kowane shugaba yana da su. To akwai kabal na kirki, akwai kuma na banza. To.
To wajibi ne ga shugaba ya zanto mashawartansa mutane ne na gari, waɗanda za su taimaka masa akan dukkan wani aiki da zai ɗauko na alkhairi, su kuma hana shi dukkan wani abin da zai yi wanda ba daidai ba. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya bashi annabta, annabta shine mafi girman matsayi da ake ba wa ɗan adam a rayuwar duniya, ya zama annabi. Duk annabi shugaba ne ga al'ummarsa, duk wasu abubuwa da suka shafi mu'minai suna ƙarƙashinsa. Shi yasa Allah ce sai ya tambayi annabawa, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi tabbaci haƙiƙa sai mun tambayi waɗanda duk muka aika, manzannin da muka aika, sai kuma mun tambayi waɗanda muka aikawa. Lokacin da Allah ya bawa Annabi Musa manzanci, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi waziri, wato abokin shawara na gari. Ya ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ya Allah, ka nada, ka samun wani waziri, wato ka nada mun wani waziri daga dangina, iyalina, wato Haruna dan uwana. Ushdud bihi azri, ka karfafi gwiwata da shi, wa ashrikhu fi amri, ka sanya shi a cikin al'amurana. Ya roƙi Allah ya samu wanda zai tallafa masa cikin wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ansa masa wannan addu'ar da ya yi ko roƙon da ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafi gwiwarka da ɗan uwanka. Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa wanda ya zanto abokin shawararsa da yake tafiya da shi. Allah ya gargaɗi muminai kada su kuskura su ɗauki waɗanda ba mutanen kirki ba su sa su a gabansu, su ne abokan shawararsu, abokan tattaunawarsu. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗauki wasu abokan shawara ba daga cikinku ba, wanda ba za su sassauta wajen yi muku mugunta ba. Duk wanda zai ɗauki wani abokin shawara ba wanda yake masoyi ba, mai tsoron Allah, to babu shakka zai riƙa masa ingiza mai kan turuwa, zai riƙa masa wato tarko yana fadawa ciki don a yi masa dariya a ce ya kasa. Allah ya gargaɗi mumine kada su yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa yana daga cikin dace da Allah zai wa shugaba ya zanto ya haɗa shi da masu shawara ko mai bashi shawara na gari. Wannan dace ne na Allah da yake wa shugaba. Idan kuma shugaba bai samu dacewa ba a shugabancinsa, sai ya zanto ya haɗu da miyagun masu bashi shawara, masu ɗora shi akan wato miyagun ra'ayoyuka. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Hibban, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya dhakarahu wa in dhakara a'anahu, wa idza arada Allahu bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su', in nasiya lam yudhakkirhu wa in dhakara lam yu'inhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya nufi shugaba da alkhairi, to sai ya bashi mai bashi shawara nagari wanda zai riƙa tuna masa in ya manta, in kuma ya tuna ya taimaka masa. In kuma Allah ya nufi shugaba da rashin alkhairi a shugabancinsa, sai ya haɗa shi da mugun mai bashi shawara, in ya manta ba zai tuna masa ba, in kuma ya tuna to ba zai taimaka masa ba. Irin wannan hadisi shine Imam Bukhari da Imam Nasa'i suka ruwaito daga ainihin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Allah subhanahu wata'ala bai aiko da wani annabi ba, ko ya aiko ko ya sa wani khalifa shugaba, face yana da masu bashi shawara iri biyu, kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda za su riƙa masa umarni da kyakkyawan abu, suna masa umarni da alkhairi, suna masa umarni da kyautata, ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, ya taimaka wa talakawansa, ya tausaya musu, sannan suna hana shi abu mara kyau. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda za su riƙa masa ingiza mai kan turuwa, suna umartarsa da mummunan abu, suna sa shi yana ƙuntata wa al'ummarsa. Annabi ya ce wal ma'sumu man asamahu Allah, wanda Allah ya kiyaye shi ne ya samu kiyayewa, shi ne tsararre. Abu na biyar Da wajibi ne shugaba ya yi la'akari da shi, ya kula da shi a cikin shugabancinsa, domin a samu shugabanci na gari, a zamana an yi wa al'umma aiki, mutane sun samu walwala, an kafa gaskiya da adalci a bainar jama'a, shine zaɓen wato shugabanni da za a naɗa akan wasu mukamai, a samu nagari waɗanda suka dace da waɗannan mukaman. Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su yayin da ake ɗaukan wani a matsayin wani aiki da za a bashi da ya shafi gudanar da al'amuran al'umma. Mun karanta a cikin ƙissar Annabi Musa salam da ainihin Ashaikhu Salih, wannan dattijo na ƙwarai wanda ya aura masa ‘yarsa, yayin da ‘yarsa ɗin ta zo take gaya wa mahaifinta irin abin da ta gani tattare da Annabi Musa salam, lokacin ma ba a bashi annabci ba, ba annabin Allah ba ne a lokacin. A lokacin ya gudo daga Masar ya zo Madiyan, ya taimaka ma waɗannan 'yan mata biyu da ya samu a gindin rijiya suna ƙoƙarin shayar da dabbobinsu, ya taimaka musu suka shayar da dabbobinsu cikin nutsuwa, cikin wato kwanciyar hankali da kame kai. Suka koma suke gaya wa mahaifinsu cewa ga abin da suka gani. Shine ɗaya daga cikinsu sai take cewa, ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Ya babana, ka bashi aiki, ka ɗora shi akan wani aiki, domin mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki ka danka aiki a hannunsa shine alqawiyul amin, ƙarfa amintacce. Ta ambaci waɗannan sifofi guda biyu da Alƙur'ani ya tsare mana, wato ƙarfi wanda zai iya ba shi dama ya yi wannan aikin yadda ya dace, sai kuma amana wacce da ita ce zai kiyaye haƙƙin wannan aiki ya sauke shi yadda ya dace. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa duk wani shugabanci yana da rukuni guda biyu. Kowane shugabanci yana da rukuni guda biyu. Rukuni na farko alquwa, rukuni na biyu kuma al'amana. Rukuni na farko alquwa, ƙarfi. Ya ce to wannan ƙarfin, kowane shugabanci akwai irin ƙarfin da yake buƙata, ba wai ƙarfin iri ɗaya ba ne. Wanda za a bashi shugabanci irin na tsaro ko a bashi shugabanci na mayaka, to yana buƙatar ƙarfin da ya danganci dakewa, wato ya zama yana da dakakkiyar zuciya, kuma ya zanto ya san abubuwan da suka shafi yaƙe-yaƙe da abubuwan da suka shafi tsaro. Duk sanda za a ɗauki wanda za a bashi wannan ɓangare, to dole a dubi wannan ɓangare na ƙarfin da yake da shi na dakakkiyar zuciya da zai tunkari dukkan wani abu ba tare da karaya ko tsoro ba, kuma ya zanto yana da masaniya akan abin da ya shafi yaƙe-yaƙe da abin da ya shafi sha'anin tsaro. To wannan shi ake ɗauka a bawa ta wannan ɓangaren. Amma wanda yake za a bashi alƙalanci ko wani abu na hukunci tsakanin mutane, to wannan abin da ake buƙata ya zanto yana da shi shine ya zanto yana da ilimi, yana da ilimin da zai gane cewa yin abu kaza adalci ne, rashin yinsa rashin adalci ne. Ya san adalcin da Alƙur'ani da sunna suka zo da shi, kuma ya zanto yana da ƙarfin zartarwa, ba ya zamo wanda za a yi hukunci ba ya ɗau decision amma ba zai iya zartarwa ba, wani abu na jin tsoro ko na taba ba ya hana shi zartarwa. Sannan kuma amana, ya ce wannan tana komawa ne zuwa ga tsoron Allah da yake cikin zuciya, ta yadda ba za a iya sayan mutum da wani abu na duniya ɗan ƙanƙani ba. To waɗannan abubuwa dole ne a yi la'akari da su yayin da ake ɗaukar shugabanci a bama wani shugaba kuma na gaba ɗaya, yayin da zai raba mukamai, wajibi ne ya kalli waɗannan abubuwa guda biyu, ya ga wanda zai ba wa shugabancin nan yana da ƙarfin da zai iya wannan shugabanci, wato yana iya zartar da abin da ya yanke, sannan kuma yana da tsoron Allah da amana akan abin da za a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana bambanci tsakanin mutum ya zanto a karan kansa nagari na ƙwarai, mutumin kirki mai gudun duniya, mai tsantseni, da kuma dacewarsa a bashi shugabanci. Kana iya kasancewa mutumin kirki mai tsoron Allah, mai gudun duniya, mai tsantseni, amma baka cancanci a baka shugabanci ba, ko da kuwa na ƙanƙanin al'amari ne. Saboda me? Saboda wani abu na iya shigowa na rauni wanda zai hana ka ka yi riƙe wannan shugabancin yadda ya dace. Mu duba mu ga Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari yana ɗaya daga cikin waɗanda Suka kai ƙololuwa wajen tsoron Allah a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kai ƙololuwa wajen gaskiya, suka kai ƙololuwa wajen amana, suka kai ƙololuwa wajen gudun duniya. Amma mun ji lokacin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ya kama kafaɗarsa ya ce, ya Abazar, innaka dhaif, ya Abazar, kana da rauni, ba raunin imani ba, ba raunin ilimi ba, ba raunin amana ba, amma mutum ne mai gudun duniya da tsantseni da ainihin mai da abubuwansa gaba ɗaya su koma na lahira. To wani aka bashi wani al'amari na duniya aka ce ya riƙe, to zai yi sakaci har wasu su zo su yi abubuwan da ba su dace ba, ba tare da ya yi la'akari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi wannan shugabanci duk da gaskiyarsa, duk da gaskiyarsa. Gashi Abdullahi dan Amr, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma adallat al-khadra wa ma aqallat al-ghabra asdaqa lahjatin ko min rajulin asdaqa lahjatin min Abi Dharr. Babu wani wanda sama ce masa inuwa ƙasa ta ɗauke shi yake da gaskiyar magana kamar Abu Dharr. Duk da wannan yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba shi shugabanci ba. Akan iya ɗaukan shugabanci a bawa mutum saboda wani dalili, wata maslaha mai ƙarfi mai girma, ko da kuwa a cikin mutane a lokacin akwai waɗanda suka fi shi falala, akwai waɗanda suka fi shi martaba, suka fi shi daraja. Amma a duba wata maslaha, shugaba zai gani ya ce a ba mu wannan shugabanci, ya halatta. Lokacin da za a fita gazwatu zati salasil, ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabbansa, bai daɗe da shiga musulunci ba, amma dattijo ne wanda ya ƙware a sha'anin yaƙi, sannan kuma yana da mabiya ƙarƙashinsa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki shugabancin wannan rundunar, ya ce shi ne kwamandan wannan rundunar, duk da cewa ga manyan sahabbai wanda suke cikin wannan rundunar, amma bai ba su shugabanci ba, sai ya ba da ita ga wani wanda bai daɗe shigowa musulunci ba. Saboda me? Saboda wata maslaha da ya hango ta jawo hankalinsa zuwa ga musulunci, ya ƙara tabbatar da shi a cikin musulunci, sannan kuma ya jawo hankalin mutanensa da suke masa biyayya su masu shigo musulunci, ganin cewa an darajta wani babba daga cikinsu. Annabi ya ba shi wannan matsayi. Ganin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi a karan farko daga shigowarsa musulunci, sai ma ya zaci cewa a kakaf cikin sahabban Annabi ma ba wanda ya kai shi daraja, ko Annabi bai, wato ba wanda yake so kamar sa. Don haka sai wani lokaci ya so ya taɓo Annabi don ya ji, ya ƙara samun tabbaci cewa ya fi kowa matsayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana zaune sai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, man ahabbu nasi ilaika ya Rasulullah, wa ka fi so cikin mutane ya ma'aikin Allah? Annabi sai ce da shi Aisha. Sai ce a'a, maza nake tambayar ka. Annabi ya ce babanta Abubakar. Ya ce sai kuma wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai dai shiru daga nan, saboda in na ƙara watakila in zama na ƙarshe. Ya ce na ji tsoro ka in zama na ƙarshe, sai na daina tambayar. Wannan abin da ya jawo ya wannan ganin irin yadda Annabi ya ja shi jiki har ya fara bashi matsayi daga shigowarsa musulunci. To wannan yana daga cikin abin da ake dubawa yayin da za a ba da shugabanci ko za a ɗora wani akan wani aiki, a duba maslahar da take ƙarƙashin yin haka. Idan tana da kyau, ana iya bashi ko da akwai wanda ya fi shi falala a cikin mutane. Lokacin da Abdullah Nafi ibn Abdullah al-Khuzai ya baro Makka ya zo suka haɗu da Sayyidina Umar a zamanin khalifancin Sayyidina Umar a wani guri da ake kira Usfan. Shi kuma a lokacin shi ne kamar gwamna a Makka da Sayyidina Umar ya naɗa. To gashi ya baro Makka zai nufi Madina, wa ya bari a matsayin wakilci da zai riƙe wannan shugabanci na Makka? Suna haɗuwa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tambaye shi, wa ka bari ya shugabanci mutanen Makka? Sai ya ce da shi Ibnu Abza. Umar ya ce wane ne Ibnu Abza? Ya ce wani bararren bawa ne daga cikin bayinmu, wato wani bawa ne da muka yanta daga cikin bayinmu. Sayyidina Umar ya ce ka naɗa musu bawa a matsayin shugaba? Saboda an san yadda Larabawa suke da jiji da kai.
A cikinsu ma ba kowa suka yarda shugabance su ba, ballantana kuma bawa ya zama shugabansu. Sai na Umar ya yi mamaki, ya ka ɗauki bawa ka sa shi shugabanci? Sai ya ce da shi, innahu qari'un li kitabillah, makarancin alqur'ani ne ya Umar, kuma yana da ilimin sanin rabon gado. Sai Sayyidina Umar ya ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Lalle Allah yana ɗaukaka wasu mutane a sanadiyar wannan littafi alqur'ani, yana kuma ƙasa-ƙasa da wasu mutane a sanadiyar alqur'ani. Akwai wata rana da Muawiya ibn Abi Sufyan yayi huɗuba, ya tashi cikin mutanensa yayi huɗuba yake cewa, ya ayyuhan nas, ma ana bi khairikum wa inna minkum laman huwa khairun minni, Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr wa ghayruhuma min al-afadil, walakin asa an akuna anfa'akum wilayatan wa anka'akum fi aduwwikum wa adarrakum halban. Yake cewa, ya ku mutane, ni na san ba ni ne na fiku ba, na fiku alkhairi, na fiku daraja. Na tabbata a cikinku akwai waɗanda sun fi ni. A lokacin yana zama khalifa na al'umma duka. Yake cewa na tabbata a cikinku akwai waɗanda sun fi ni daraja, sun fi ni matsayi. Ga Abdullahi ɗan Umar, ga Abdullahi ɗan Amr, ɗan wancan komanda da muka gama maganarsa a yanzu, Abdullahi ɗansa. Ya ce ga su nan da wasu manya-manyan mutane, amma ina fatan in zamanto na fi amfani gare ku a wajen shugabanci, na fi amfani gare ku wajen lallasa maƙiya, na fi amfani gare ku wajen jawo muku amfaninnika da alfanu da walwala. Sayyidina Muawiya sayyid ne, shugaba ne, shugaba ne. A cikin shugabanni da aka yi na Larabawa, ɗaya ɗaya ne suka kama kafar Muawiya wajen iya jagoranci. Allah ya ba shi jarinta kuma ya sanya shi karimi, mutum ne mai karamci, mai kyautatawa waɗanda suke ƙasa da shi. Da waɗannan abubuwa ne ya mallake zukatan mabiyansa, za su iya zubar da jininsu a dalilin ba shi kariya da tsayawa tare da shi, saboda Allah ya ba shi jarinta, sannan kuma Allah ya ba shi karamci. Haka ya dace shugaba ya kasance, waɗannan sifofi biyu su zanto tare da shi, ya zama jarumi ne kuma ya zanto mutum ne mai kyautatawa al'ummarsa. Abu na shida, wajibi ga shugaba ya zanto mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai, kai ya zamo mai ƙeƙasassan zuciya, mai kakkausar mu'amala, mai janyo wa mutanensa ko kuka da wayyo Allah da ƙaƙanika yi. Ya yi dukkan iyayensa na yaga cewa mutanensa sun samu walwala, sun nuna musu tausayi, domin da wannan tausayi ne zai iya mallake zukatansu, zai iya samun ƙaunarsu da soyayyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto ya gagari duk duniya. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ce dalilin rahamar Allah ne, tausayi da Allah ya sa maka a zuciya, ka zanto mai tausasa musu, da ka zamo mai kakkausar mu'amala, mai kakkausar zuciya, lam faddu min hawlika, da duk sun watse sun barka. Saboda haka wannan ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke da ɗaɗɗu da waɗanda suke sababbi da manyansu da ƙanana da tsofaffinsu da matasa suka zamo tare da shi a koyaushe, kuma suka ji daɗin zama da shi da shugabancinsa. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wani manzo ya zo muku daga jinsinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa, duk abin da zai sa ku wahala yana damunsa. Sannan kuma harisun alaikum, mai muku kwaɗayi duk wani alkhairi ne, sannan mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da waɗannan sifofi. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyakkyawar addu'a ga shugaban da zai kyautata wa al'ummarsa, ya rangwanta musu, ya saman musu yanayi mai daɗi a cikin rayuwarsu.
Ya yi kuma mummunar addu'a ga shugaban da zai zanto mai tsanantawa al'ummarsa, mai kausasa musu, mai jawo musu abin da za su yi ta kuka da shi a cikin rayuwarsu. Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yau sama shekara 1445, wajibi ne ta sanyaya zuciyar duk wani shugaba mai tausayi, ya ji cewa ya yi gaman katar da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙwarai da ya masa. Duk wani shugaba mai tausayin al'umma ya yi alfahari cewa ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma dukkan wani shugaba da ya san ya tsananta wa al'ummarsa, wannan addu'a ta Annabi da ya yi sama da shekara 1000 ya kamata ta riƙa firgita shi, tana tsorata shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan addu'a, addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta tafi a banza ba. Hadisi ya tabbata a cikin Muslim da Sunanin Nasa'i daga Abdurrahman ibn Shimasa. Abdurrahman ibn Shimasa yake cewa na zo wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dan in yi mata wata tambaya da ta shafi addini. Kun san cewa malama ce daga cikin manya-manyan malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa daga gari gari domin mata tambaya, tana Madina. Wannan mutum ya taso daga Masar takanas ya zo gurin Aisha don ya yi mata tambaya akan sha'anin addini. Saboda haka da ya shiga wajenta sai take tambayarsa, daga ina kake, kai mutumin ina ne? Sai ya ce da ita, ni mutumin Masar ne. To daga Masar na fito. Sai take cewa da shi, yaya shugaban nan naku da yake jagorancin ku a yaƙi? Tana nufin Muawiya ibn Hudayj, wani ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi a wannan lokaci. Yace, ta ce, yaya kuke ganin shugabancinsa? Sai Abdurrahman ibn Shimasa yake ce mata, ma naqimna alaihi shay'a, tunda muke ba mu taɓa jin haushinsa ba, ba mu taɓa jin damuwa ko baƙin ciki game da shugabancinsa ba. Saboda in kana la yamutu lirrajul minna ba'ir fa yutihi al-ba'ir, idan raƙumin ɗaya daga cikinmu ya mutu aka sanar da shi sai ya bashi wani, ko bawansa ya rasu sai ya ɗauki wani bawan ya bashi, ko ya ji wani yana buƙatar abinci sai ya aika masa abinci. Sai yake gaya wa Nana Aisha wannan magana. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa, amma innahu la yamna'uni alladhi fa'ala fi Muhammad ibn Abi Bakr akhi an ukhbiraka ma sami'tu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan shugaban naka da kake bani labari a yanzu yayi wa ɗan uwana Muhammad ɗan Abubakar ba zai hana ni in faɗa maka abinda na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka zuciyar sahabbai daban take da tamu, mazansu da matansu. Wannan shugaban da yake bata labarin adalcinsa da taimakonsa da tausayinsa, da shi ko cikin waɗanda ake zargi ya kashe mata ɗan uwanta Muhammad a Masar, saboda Muhammad ɗan uwanta yana cikin waɗanda suka dafa wa Sayyidina Uthman. Saboda haka ‘yan tawaye da waɗanda suke rigima da su sun kashe shi a Masar, kuma shi wannan shugaba komanda wanda yanzu ake ba da labarinsa yana cikin wanda suka kashe ɗan uwanta, ga kashe shi kuma suka ƙona gawarsa. Sai take cewa abin da ya yi wa ɗan uwana Muhammad ɗan Abubakar ba zai hana mun in gaya maka abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ta ji daga Annabi? Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce Allahumma, ya ce a ɗakina, ta ce na ji shi a ɗakina sanda ya addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Ta ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wani wanda ya jagoranci wani shugabanci na al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Duk wani wanda ya shugabanci al'umma ta akan wani al'amari ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Kaga ya bata labarin tausayawa da wannan komanda yake yi musu da kyautatawa da yake musu, take masa albishir da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa Allah, Annabi ya yi addu'a ga wanda ya tausaya a shugabancinsa, shi ma Allah ya tausaya masa. Ashe kaga wannan abin albishir ne ga dukkan wani shugaba da Allah ya jarrabe shi da shugabanci ya zama mai tausayi, yayi albishir, yayi alfahari da wannan addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk wani wanda Allah ya jarrabe shi Da shugabanci bai tausaya ba, to ya kuka da kansa da wannan mummunar addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitar wa shugabanni da su kula da masu rauni a cikin al'umma. Masu rauni, maza da mata da yara ƙanana da tsofaffi da marasa lafiya, lalle lalle a yi abin da za a taimaka musu a cikin zamantakewar shugabanci. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da kyakkyawar salsala daga Abu Darda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibghunil du'afa fa inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Ku nemo mun masu rauni, ku nemo mun masu rauni, inji manzo. Ci ku nemo su domin ana ba ku arziki ne, ana ba ku nasara a dalilin su. Saboda ka taimakawa masu rauni a cikin shugabanci yana taimakawa Allah subhanahu wataala ya haɓaka arzikin wannan shugabanci da wannan ƙasa, ya zanto arzikinta yana kama ci gaba idan ya zanto akwai taimakawa masu rauni. Hakanan idan wani abu ne ya taso wanda yake buƙatar a roƙi Allah nasara, sai kaga Allah ya ba su nasara. Abu na bakwai, tsayar da adalci. Tsayar da adalci a cikin waɗanda ake shugabanta. Allah yana cewa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah yana umarta ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi musu da adalci. Haka nan yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni da ayi adalci kuma a kyautata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ubangiji ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama tsayayyu da adalci, ku tsaya da adalci kyam, sannan masu ba da shaida don Allah, ko da akan kanku ne da iyayenku da suka haife ku ko kuma danginku makusanta. Da ce in ya zanto mawadaci ne ko mara shi ne, to Allah shi ya fi cancanta da a lura da su, shi ya fi cancanta da su. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kakku bi san zuciya ku ki adalci. Wa in talwu, in kuka canza kuka jirkita shaida, aw tu'ridu, ko kuka ki ba da shaida, Allah ce Ubangiji yana sane da abin da kuke aikatawa. Haka nan Ubangiji ya umarni da azanto mu'minai su zanto masu adalci, ko da kuwa ga waɗanda suke maƙiyansu ne masu nuna musu ƙiyayya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo tsaye kyam dan Allah, ku zamo tsaye kyam dan Allah, masu shaida da adalci. Kada ƙiyayyar wasu ta hana ku yin adalci. Allah ce ku yi adalci, wannan shi yafi kusa da takawa. Adalci yana da amfaninnika da wanda zai yi shi zai girba a nan duniya, zai girba a lahira. Alama ce duk mutumin da yake adalci cikin shugabancinsa, alama ce da take nuna yana da kaifin hankali kuma yana aiki da hankalinsa. Rashin adalci ruguza kai ne kafin ka ruguza waninka. Yin adalci alama ce ta cewa mutum yana da hankali, sannan alama ce da take nuna cikar ni'ima da kamalata, alama ce da take nuna za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, alama ce da take nuna cewa wannan shugabanci zai ɗore a yi shi a cikin jin daɗi. Suna karin magana suna cewa man ja'ala al'adla udda talat bihi al-mudda, wanda duk zai zanto shirinsa shine yayi adalci, shirye-shiryensa shine adalci, to mulkinsa zai yi tsawon rai. Sheikhul Islam yana bayyana tasirin adalci wajen kafuwar ƙasa, kafuwar daula, da kuma tasirin zalunci wajen rugujewar daula, wajen rugujewar ƙasa. Malam yake cewa al'amuran mutane sukan tsaya su miƙe su tafi daidai a nan duniya idan ya zanto akwai adalci, ko da kuwa a cikin aikata adalcin nan akwai wasu abubuwa na saɓon Allah. Idan dai za a yi adalci, Ko da adalcin ya tattara wasu abubuwa kuma da za su gudana na saɓon Allah, sai kaga al'amuran mutane kuma sun miƙe. Ya ce kuma da yawa za ka ga al'amura sun rushe idan an kasa yin adalci, ko da kuwa wannan al'amarin ya zanto babu tsoro, wato babu sabo a cikinsa. Sai yake cewa a dalilin haka ne ake cewa Allah subhanahu wata'ala yana tsayar da daular da take adala, ko da kuwa ba ta musulmi ba ce. Allah kuma yana rushe daular da take azzaluma, ko da ta musulmi ce. Ake cewa a duniya tadumu ma'al adli wal kufri wala tadumu ma'a zulmi wal islam. Duniya tana tabbata, tana kafuwa tare da adalci, ko da kuwa kafirci ne, amma ba ta tsayawa ta dawwama ta kafu tare da zalunci, ko da musulunci. Ko da da musulunci, inda za a zalunci ba za a je ko ina ba. Mutumin da zai yi adalci a shugabancinsa zai samu ƙauna ta mutanensa. Mutanensa za su so shi, su riƙa yi masa addu'a mai kyau a kullum, suna nuna ƙaunarsu gare shi. Haka nan wanda zai yi rashin adalci, mutane za su ƙi shi, za su tsane shi, za su yi riƙa yi masa mummunar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Muslim da ya ruwaito daga Auf ibn Malik, annabi yake cewa: "Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim." Fiyayyun shugabanninku su ne waɗanda kuke so suke son ku, kuke musu kyakkyawar addu'a, suke muku kyakkyawar addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda ba kwa san su, ba sa son ku, kuna musu mummunar addu'a, su ma suna muku. To duk wannan abubuwa ne da za a same su ƙarƙashin adalci, ballantana uwa uba kuma in an je lahira, a nan babban tagomashin yake. Za a samu soyayyar Allah da kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci har ya riƙe shugabancinsa ya yi gaskiya, to a lahira zai zama kusa da Ubangiji, zai zama gaba-gaba a cikin 'yan fadar Ubangiji subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innal muqsitina inda Allah ala manabira min nur an yaminir rahmani azza wa jal, wa kilta yadayhi yamin, alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu adalci, shugabanni masu adalci, a ranar gobe kiyama a gurin Allah suna kan mimbarori na haske a daman Allah mai rahama, dukkanin hannayensa biyu dama ce. Annabi ya ce su ne waɗanda suke adalci a cikin shugabancinsu ko iyalinsu da abin da Allah ya ɗora musu. Hakanan za a sa su a cikin inuwar Allah subhanahu wata'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane bakwai da za a sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshin ko sai ta Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na farko, ya ce al-imamul adil, shugaba adali. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamuncewa duk shugaban da ya adalci a shugabancinsa da aljanna. Allah, Annabi ya masa lamunin aljanna, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Iyad ibn Himar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahlul jannati thalath: ذو سلطان مقسط متصدق موفق، ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم، وعفيف متعفف ذو عيال. Annabi ya ce ‘yan aljanna mutum uku: mai shugabanci adali, wanda yake bayar da sadaka, ya samu dace a cikin shugabancinsa, shine na farko, shugaba adali. Shugaba adali mai wanda ya dace. Shugaba adali wanda ya zanto mai kyautata wa mutanensa ya samu dace. Sai mutumin da yake mai tausayi, mai sanyayyar zuciya, Taimaka ma dukkan wani wanda yake makusanci da kowane irin da kowane musulmi, da mutumin da yake da iyali mai kame kansa wanda bai cika roƙo ba. Kowa ya san irin mummunan sakamakon da yake ɗaukawa al'ummar da take rayuwa cikin zalunci. Babbar jarrabar da Allah zai yi wa ƙasa ko ya yi ma wata daula shine ya jarrabe ta da zalunci a cikinta. Zalunci ya mamaye kowane rukuni daga cikin rukunnan tafiyar da wannan al'umma. To wannan al'umma ba ta ƙarko, Allah yana gamawa da ita. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Wannan garuruwa ne, Allah ce garuruwa ne da muka halaka su yayin da suka yi zalunci, kuma mun sanya wa'adi ga lokacin halakar da su. Ya ishi shugaba a zalimi macuci ya fahimci cewa ba zai samu ceto ranar gobe kiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sinfani min ummati la tanaluhuma shafa'ati. Mutum biyu ko kaso, wato mutane iri biyu a cikin al'ummata, ceto na ba zai kai gare su ba. Na farkon su imamun zalumun ghashum, shugaba azzalimi macuci, wa kullu ghalin marik, da duk mai cin amana dan tawaye. Duk wanda zai yi wa dokokin tawaye ya riƙa cin amana, to shi ba wannan ba zai samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas na ƙarshe, duba da lokaci yayi, shine shugaba ya zanto mai sauraron bukatun mutanensa. Kada ya riƙa toshe kunne daga koke-koken mutanensa. Duk sanda mutanensa za su zo da wani kuka, ya buɗe kunnensa ya saurare su. Wannan alama ce ta samun nasara da dacewa a cikin shugabanci. Kuma wannan zai sa Ubangiji shi ma ya buɗe masa ƙofar karɓa buƙatunsa yayin da ya gabatar da su ga mahaliccinsa. Amma in ya zanto a nan tsakaninsa da talakawansa ya toshe ƙofa, ya rufe ƙofa, ya toshe kunne, baya sauraron al'ummarsa, baya sauraron koke-kokensu, to shi ma Allah zai rufe masa ƙofofin rahamarsa, duk buƙatunsa da zai ɗaga Allah ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa man wallahu Allahu azza wa jalla shay'an min amri almuslimin fahtajaba duna hajatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci na al'amarin musulmi, fahtajaba duna hajatihim, yaki sauraron bukatansu da rashinsu da talaucinsu, ya rufe kunnuwansa ya gum. Annabi ya ce ihtajaba Allahu anhu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Shi ma Allah subhanahu wataala zai rufe ƙofofinsa lokacin da zai ɗaga hannu yana buƙata a wurin Allah, yana nuna wa Allah bukatarsa da rashinsa. Babu ɗan adam da bawa da buƙata a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Saboda haka akwai ranar da zai ji buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wajibi ne ga shugabanni su zanto suna buɗe kunnuwansu, suna sauraron koke-koken al'ummarsu, suna kuma yin bakin iya ƙoƙarinsu na su ga sun sauke wannan nauyi, su zanto sun samarwa da al'umma iya abin da suke iya samar musu na walwalar rayuwa. Wannan duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta Allah ya ajiye su ne domin a ba wa ɗan adam abin da zai ci ya sha ya rayu, ba a tara a taskake ana lissafa su ba. Wannan ba shi ne manufar halittar arziki a ban ƙasa ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tsoron Allah a cikin zukatansu, ya kinsa musu tausayin talakawansu. Ubangiji ya ba mu ikon yi masu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah. A saurara ko? Alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Rijiyar Lemo, mai tekunan ilimi, shehin hadisi ne, bahari a ƙur'ani, babban mutum, haziki kuma jarumi matuƙa, masanin hadisai da tafsiri na ƙur'ani. Shi malami ne taƙi, haziki, gwarzo, mai rusa bid'o'i, mai raya sunnoni. Ya ba da duk lokaci ne har tunani ne don yaɗa alkhairi da kira ga addini. Iliminsa mai zurfi.